This video is for matan aure. In dai kuna da aure, this video is for you. Because video na ina so in magana akan abubuwan da wani abu ne, common abu ne wanda namiji yana son shi, yana jin daɗin wannan abun. It sounds naughty. Kun gane, very like this, amma kuma maza ba sa faɗa, kuma mata ba sa paying attention a wani abu. Wani abu yana sa namiji ya ji cewa yana jin daɗi, yana son ma ya ga cewa yana zama so clingy, yani clingy, yana so ya dinga kusantuwa tare da ke, yana jin daɗi ya ga cewa yana yawan faɗowa cikin memory ɗin shi. Wani abun shine, idan kin san baki da aure, marasa auren na ni yaran nan wai sun zo sun tsatsaya mu a gaban waya. To in kin san baki da aure, ba da ke nake ba. In ka san baka da aure, just come up for here, ba da kai nake ba. In kuma ka tsaya, it's for your own risk, babu ruwana. Yes, it's for your own risk, babu ruwana. Don't stay here in baka da aure. This video is not for you. Yawwa, abun shine, misali yanzu maza, namiji yana son ya ga cewa in duk sanda kuna tare da shi ko kuna zaune haka, ki dan dinga sa in ya dan zo ya zauna, kuna dan kallo ne ko hira ne ko ma wayewa haka, in a very good day haka, namiji yana so ki dan dinga sa hannun ki dan dinga zira shi cikin wandon shi. Ko sa me nake nufi? Aje a taɓo cikin wandon, kawai ki dan sa hannun ki ciki haka, ki dan riƙo shi. Irin kuna zaune fa, kawai ki sa, kawai ki riƙe. Kin sa akwai ine nawa za ku ga namiji wani zubin suna dan son kama abin su, kamar an ce musu abin nan zai bace, kamar an ce za a sace su, to suna yawan cigiyan abin nan. To kwakwalwansu yana yawan gaya musu wannan abin, it's very very sensitive to them. Akwai sensation sosai wanda yake attached daga wannan jijiyan abun zuwa jijiyan kwakwalwansu zuwa bugun zuciyansu, yana controlling din wannan abun. So akwai wani sinadari na testosterone a jikin namiji, akwai kuma cortisol level ɗinsu. Idan cortisol level ya yi ƙasa, za ku ga cewa ya yi yawa a jikin namiji, yana sa mishi stress da damuwa, saboda shi bugun zuciyar namiji, ko yana bacci, ko da yaushe ba, it's always awakened, ba baccin yake, ko yana bacci yana tunani, zuciyar shi yana, it's working, ba kamar na mace ba da in ta yi bacci komai yana daukewa, amma namiji yana yawan working ne. So wannan abun yana hana su concentrating, yana akwai risk na hawan jini da kuma damuwa ko da yaushe, ko kuma high level of wani sinadarin da ba a buƙata a jikin namiji. So yawan in kina sa hannunki a gurin, kawai yana zaune, kawai ki dan tura hannunki a gurin, ba wai ki dinga murzawa ba ko ki dinga wasa da a, kawai ki dan sa, ki dan fakin mishi shi, ki dan riƙe shi, yana dan jin dumin hannu. There's one thing, wani abu da Allah ya yi a jikin mace wanda wannan sinadarin yana awaken din sinadarai waɗanda namiji yana boosting ɗin immune system na namiji, yana ƙara mishi kuzari and energy, kuma yana sa yana jin peace of mind. Sinadaran suna wannan amfanin da jikin mace yake yi wa namiji kenan. So idan kika taba, za ki ga ya samu calmness, ya samu relax a cikin zuciyan shi, kuma yana sa namiji ya zama so clingy, namiji ya zama cewa yana son zama kusa da ke, saboda wannan abin da kike mishi yana sa shi kwanciyar hankali, yana jin daɗin wannan tabawan da kike yi. Wani kuma wani zubin ki dan dinga dan wasa da shi, ƴaƴan to dan dinga wasa da shi, ki riƙe, ba murzawa ba sosai, ba kamawa ba, kawai kun gane, ku dan riƙe shi haka. So wannan abu yana sa yana jin, ko kuma ana bacci kin taba ka, ba kowace mace ba, ba mace ba, mata ba kowace mace san wannan sirrin ba. Idan kuna bacci, namiji yana so ki kama abin ki riƙe, ba ki kama shi gamba ki riƙe shi da a'a, kawai ki kwaso shi haka a hannunki haka, ki dan packing din shi haka, ki dan manna shi a jikin shi haka, ki dan riƙe shi, ku yi bacci. Namiji yana jin daɗin wannan abin, subhanallah. Kina ƙara samun soyuwa, yana ƙara jin relax. Ke for namiji ya bar ki ki riƙe wancan abun, to ba ƙaramin yadda da yaƙini yayi da ke ba. So wannan kwanciyar hankalin da zai ji a lokacin da ke riƙe wani abun, to zuciyar shi da damuwan shi da wannan working din da organs na jikin shi suke yi, to zaki ga yana samun relax, ya samu relax, ya yi baccin kirki. Kuma wannan yana affecting din cardiovascular wannan muscles din shi, yana sa zuciyar shi yana bugawa cikin daƙiƙan da sakannin da ake buƙata. To wannan kuma yana ƙara miki, yana ƙara mashi nisan kwana. So idan kina son mijinki nisan kwana da lafiya da kai ya samu risk na cutan hawan jini, so ki dinga mishi wannan. Idan kamar yanzu misali, idan namiji ya dan juya haka, ke kuma sai ki kamar sai ya juyo haka, za ku yi kamar kwanciyar haka.
Shi yanzu gashi nan ya juya miki baya, ke kuma gashi nan kin juyo bayan shi, kin kwanto duwawun shi da bayan shi, ke kuma yana gaban ki haka, kin riƙo shi haka dan hannunki, kin sa hannunki haka ta ƙasan shi, kin yi packing ɗin shi, kin riƙe haka. Namiji yana jin daɗi. Ko kuma ma duk position ɗin da zai yi miki, ko kuma in ya rigingine haka, ke kuma ki ɗan sa hannunki haka, ki ɗan riƙo abin haka, ki ɗan riƙe shi haka. Kai, a kina son namijin ke kwana lafiya kenan, kai samu cuta. So maza suna jin daɗin wannan abun, yana ƙara ki mallake shi. Mallaka ne wannan na cikin sauƙi. So ki gwada, za ki bani labari, you thank me later. Kai ma a matsayin ka namiji, in mata ka ta fara maka wannan abu, you thank me later. Mata aure fa ne ce fa. To Allah Ubangiji ya samu dace.